Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wannan ya ce, Malam, na kasance ina neman auren wata baiwar Allah 'yar sunna ciki da waje. To amma malam, mun yi test na genotype kuma sai jininmu ya zo iri ɗaya. Kuma wallahi azim ina matuƙar ƙaunarta. Kasancewar 'yar sunna kuma mai dukkan nagarta na musulunci. Malam, tambaya ta biyu, in na samu magantuwa da iyayenta suka aminta, shin zan iya aurenta? Kuma yaya hukuncin yin auren a musulunci, kasancewar ina da masaniyar lalurar? Tambaya ta uku, in Allah ya yi auren ya yiwu, shin za mu iya ƙayyade haifuwa saboda wannan lalurar? Saboda na taɓa ji a wani karatunka ka ce ƙayyade haifuwa ba tare da lalura ba haram ne. Tambaya ta huɗu, malam, babban abin da yake tada mun hankali da rabuwa da ita shine, na taɓa jin babban malaminmu kuma yayanka Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya taɓa cewa ko shi ya samu irin wannan mai ɗabi'a ba zai bari ba. Na karanta dalla-dalla ne saboda ina so a kawo babban yayana ya ji wannan tambaya. To gaskiya bawan Allah, daga jinka kayi nisa, ƙarshe gafa ha hubba. Kayi nisa ne, shi yasa duk tambayar tambaya ɗaya ce amma ka ji har guda biyar. Gaskiyan zance, fatawar malaman musulunci dangane da abin da ya shafi wato harkokin lafiya duka ya dogara ne ga menene abin da malaman lafiya suka ce. Shine fatawan malaman. Malami baya ba da fatawar da ta saba da abin da ya shafi kiwon lafiya, saboda ɗaya daga cikin manufofin karantarwar malamai a musulunci shine su tabbatar da lafiya da zaman lafiya. Lafiya a gangan jikin mutane shine hifdhun nafs, da kuma zaman lafiya shi ma hifdhun nafs. Ina fata an fahimta. Don haka abinda malamai fatawarsu a wannan zamani ke tafiya shine cewa mu nan daga cikin ƙasashenmu muna daga cikin inda muke da matsala ta wato wannan genotype ɗin, ta yadda ana samun mutane da yawa waɗanda suke carriers ne, wanda in aka bar su suka yi aure kuma a junansu za su iya haifar wanda shi kuma yake da sickle cell. To galibin kuma waɗanda suke da wannan suna da haɗarin wato ciwo da kuma ma haɗarin tayu ma ba za su iya rayuwa ba, ko rayuwar ta taƙaita ko rayuwar ta zama a cikin kunci da wahala da kuma yawan ciwo, wanda zai iya ya wahal da shi wanda abin ya shafa kuma ya wahal da iyayen. To akwai ta ka'ida a musulunci, la darara wa la dirar. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ce ta zama ka'ida a fiqihu. Wannan ka'ida tana da rassa guda uku. Reshen ta na farko shine idan an samu dama a yi daf'u darari qabla wuqu'ihi, a tare cuta tun kafin cutar ta faru. Wajibi ne in dai ka gano cuta za ta faru, to wajibi ne ka tare ta, karka bari sai ta faru. Idan baka gano ba sai cutar ta faru, to raf'u darari ba'da wuqu'ihi, a samu a kawar da cutar bayan ta riga ta faru. In ta faru kuma ba za a iya kawar da ita ba, to sai a yi naqsu darari ba'da wuqu'ihi, ko kuma irtikabu a khaffi dararaini allazimain. Idan cuta guda biyu sun faru kuma ba za a iya rabuwa da su duka biyu ba, sai a ɗauki wanne ne dama dama. To yanzu a nan ana ji cewa idan an haifi yaro zai zama yana da ciwo na sikila, saboda idan an samu mai group ɗin jini sun mai genotype ɗinsa da shi da ita suna SS guda biyu, ko kuma ɗaya yana AS ɗaya yana AS, Ko kuma ɗaya na AS, ɗaya na SS, akwai kyakkyawan, akwai ƙarfan zato akan cewa za a haifi yaro marar lafiya, ko da ba duka ba za a iya samun wani marar lafiya, amma bai riga ya faru ba. To idan wannan ka'ida ta la darara wala dirar za ta yi aiki a nan, a mataki na nawa guda uku nan na faɗa, a mataki na nawa za ta yi aiki? Na farko shine mene? Daf'u darari qabla, a katse kar ma cutar ta faru. Yanzu in kana so kar ta faru, ya za ka yi? Kar ma a yi auren. Kuna fahimtar maganar? Kar ma a yi auren.